Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ana gudanar da wani yunƙuri na ceto fararen hula daga masana'antar sarrafa karafa ta Azovstal da ke Ukraine a lokacin da Rasha ke zafafa har-harenta. An gudanar da jana'izar mutanen da suka rasu kuma sakamakon mummunar ambaliyar ruwa a yankin KwaZulu Natal na Afirka ta Kudu. Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙoƙarin kwashe ƙarin mutane daga birnin Mariupol da aka yi wa ƙofar rago. Wani babban jami'in gwamnatin Ukraine ya ce mataki na gaba na kwashe mutanen da suka makale a masana'antar sarrafa karafa ta Azovstal na gudana. Dakarun Rasha kuma na ci gaba da yi wa masana'antar lugudan wuta. Har yanzu dai akwai kimanin mutane 200 da suka hada da ƙananan yara da suka makale a wuraren da mutane ke samun mafaka da ke ƙarƙashin ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar agaji ta Red Cross su ne ke tsara aikin kwashe mutanen daga birnin na Mariupol a 'yan kwanakin da suka gabata. Ya zuwa yanzu dai akwai mutum kusan 500 da aka ceto daga garin na Mariupol da suka hada da wasu fiye da 200 da aka fito da su daga ciki da kuma wuraren da masana'antar wato karafan garin take. Rasha dai yanzu ita ke da iko da kusan gabaki ɗaya birnin na Mariupol. Karɓe ikon da ta yi kuma a can zai bata damar ƙara matsawa zuwa Dnipro da kuma Odessa, wani birni mai mahimmanci mai tashar jiragen ruwa a yammacin ƙasar. To hakan dai zai kasance wani babban al'amari ga ita Moscow gabanin shagulgulan samun nasarar ranar 9 ga watan Mayun da ta saba yi a duk shekara, kamar yadda wakilinmu Joy Inwood ya yi bayani.
Just over 2 weeks.
Sama da makonni 2 da suka gabata, ya ce kada ku afkawa wannan wuri, saboda ya san haɗari mai yawa zai kasance tare da sojojinsa. Ya ce ku kulle ta ta yadda kusan ko ƙuda ba zai iya fita daga cikinta ba. Ina jin sun ɗauka cewar a cikin waɗannan makonni biyun mutanen da ke ciki za su yi fama da yunwa, abinci da ruwa za su ƙare masu, kuma dole su miƙa wuya. A zahiri hakan bai faru ba, har yanzu suna can ciki, babu shakka a cikin wani yanayi mai muni. Wataƙila wannan shine dabarar, to amma ga alama wata dabara ce mai kyau, cewar zai so ya gabatar da wannan a matsayin nasara, mamayar ƙarshe ta Mariupol da kuma murƙushe bataliyar Azov makiya ga Rashawa. Idan zai iya yin hakan, ina jin hanyar da kawai zai iya samun damar cimma hakan nan da ranar 9 ga wata ita ce ta afkawa wannan ma'aikatar karafan. Amma kamar yadda muke gani zai yi wuya matuƙa. Hakan zai kasance da babban haɗari ga duka Rashawan da 'yan Ukraine da ma mafi muhimmanci ɗaruruwan mutanen da har yanzu suna makale a ciki.
To madalla, kusan wata guda kenan kuma tun lokacin da wata mummunar ambaliyar ruwa ta yi barna sosai a yankin KwaZulu Natal na Afirka ta Kudu, inda mutum 430 suka mutu, sannan dubbai suka rasa matsugunansu. Har yanzu kuma ba a ga gwamman mutane ba, sannan wasu iyalai har yanzu su ma ba su binne 'yan uwansu ba, saboda kalubalen da ake fuskanta wajen gane gawawwaki da kuma rudanin da ya dabaibaye tallafin da gwamnati za ta bayar don na binne waɗanda suka mutum. Cikin waɗanda suka mutu akwai wani gida da ke da ƙananan yara guda tara. Wakilar BBC Pumza Fihlani ta halarci jana'izar su, ga kuma Aishatu Musa da fasarar rahotonta.
Abin da baka taɓa tsammani ya faru da iyalin Lalose. Silindili Lalose, 'yar shekara 43 da yara tara sun mutu a ambaliyar ruwan kwanan nan da aka yi a faɗin yankin KwaZulu-Natal, mafi muni da aka gani a cikin shekaru da yawa. Kusan wata ɗaya bayan bala'in, har yanzu ba a gano wasu gawawwakin ba. Suna tsakar barci lokacin da mummunar ambaliyar ruwan ta yi awon gaba da gidansu.
To tell you the truth, we are numb, we can't think, we can't use our head.
A ƙashin gaskiya, ba mu san halin da muke ciki ba, ba ma jin komi, tunaninmu ya gushe, lamarin ya zarta fahimtar mu. A zaman makokin kana tunanin wannan, kana tunanin wancan, kana tunawa da ɗiyar ɗan uwanka da ɗan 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 uwanka. Abun ya yi yawa.
A wannan ranar hankalin iyalin Malose ya kasance a rarrabe, duk da cewa sun binne wasu daga cikin 'yan uwan nasu, har yanzu akwai yara huɗu da ba a gano ba.
Iyalan sun ce fatan da suke da shi na cewa za a kawo musu gawakinsu na raguwa sosai. Sai dai ba su kawai lamarin ya shafa ba, akwai mutane da yawa da ba a gano ba a faɗin lardin tun bayan ambaliyar. Hakan ya jefa iyalai cikin mawuyacin hali. A halin da ake ciki, akwai gawawwakin mutanen da ba a shaida ba a wasu gidajen ajiyar gawa, kuma ba a cimma matsaya ba kan yadda za a yi da su.
Then obviously the bodies are inside there.
Wannan kamfanin shirya jana'iza ya binne mutane fiye da 70 kawo yanzu waɗanda suka mutu a ambaliyar, kuma in ji shi babban ƙalubale ne.
A person that's been washed away and in the water.
Mutumin da ruwa ya awon gaba da shi ya kuma kasance cikin ruwan, yanayin gawarsa ba shi da kyau. Don haka ba alfanu ba ne a gare su idan muka ci gaba da ajiyar gawar. Ta haka muke bullo wa iyalan don mu shawo kansu da cewa yayin da kuke ci gaba da neman sauran 'yan uwan naku, bari yanzu mu yi wa waɗannan jana'iza cikin mutunci.
Gwamnati da sauran masu ba da gudunmuwa sun yi tayin bayar da miliyoyin kuɗin ran don taimakawa wajen jana'izar. To amma ana ƙara samun jinkiri saboda shirin karɓar kuɗaɗen na cike da sarƙaƙiya da kuma tahiyar hawainiya.
For this to have taken more than 2 weeks, honestly.
Ta ce jinkirin na fiye da makonni 2 na sa iyalai cikin yanayin damuwa na babu gaira babu dalili. Idan da gwamnati ta zo mun tattauna, da muna iya yin komi a sauƙaƙe ba tare da gawawwakin sun ruɓe ba. Mutane a nan na fuskantar jan aiki a gabansu, tun daga waɗanda suka rasa 'yan uwansu ya zuwa mutanen da suka rasa gidajensu ko kuma da abin da suka mallaka na rayuwa. Shugaba Cyril Ramaphosa ya amince cewa za a buƙaci ƙarin kuɗaɗe don sake gina dukkan abin da ya rushe a wannan lardin.
To ɗaya daga cikin alamu masu mahimmanci a London kuwa shine zanen tambarin hanyar jiragen ƙarƙashin ƙasa a nan London, wanda wani ɗan asalin Ghana da ke zaune a nan Birtaniya ya taka muhimmiyar rawa a wannan fanni da ake kira Larry Achiampong. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Safiya ce mai cike da hada-hada a tashar jiragen ƙarƙashin ƙasa ta Westminster. Ma'aikata na tafiya kan matakalai zuwa saman bene don soma aikinsu a cibiyar gwamnatin Birtaniya a Majalisar Dokoki. 'Yan yawon buɗe ido a nan na kallon agogon nan da ya yi suna a duniya na Big Ben. Yanayi ne na yau da kullum da yake jigo a suna da tarihin London, amma wani abu ya canza. Tashar Westminster ta zama gidan sabbin zane-zane dangane da yawaitarsu a tashar ƙarƙashin ƙasar. Mai zane-zane da ya ƙirƙiro su ɗan Birtaniya asalin Ghana, Larry Achiampong.
My mind really exploded because
Na yi matuƙar farin ciki saboda kasancewa mai zane na farko da ya baje kolin zanensa a wannan tashar. Yanzu ne kawai sannu a hankali abin ke shiga ta.
kind of sinking in.
Kalolin tambarin na nuni da gwagwarmayar neman 'yancin kai na nahiyar Afirka da albarkatun ma'adanai, tare da alamomin baƙaƙen taurari 54 da ke wakiltar yawan ƙasashen nahiyar. Hukumar kula da ayyukan zane-zane a tashoshin jiragen ƙarƙashin ƙasa ce ƙaddamar da aikin.
Hanya ce mai ban sha'awa ta zahiri ta haɗe tarihin London wuri ɗaya da tarihin Afirka, haɗe abin ban sha'awa wuri guda kuma daidai daura da agogon Big Ben. Don haka abin ban sha'awa ne ƙwarai da gaske kasance waɗannan manyan abubuwan tarihi na kallon juna.
Ayyukan Larry da suka samu kyaututtuka sun haɗa da fina-finai da ɗaukar hoto da sassaƙe-sassaƙe da zane-zane. Ya samu ƙwarin gwiwa daga iyayensa waɗanda suka yi ƙaura daga Ghana a shekarun 1980.
My mum would tell me
Mahaifiyata kan gaya min labarai ina yaro game da abubuwa kamar na Yaa Asantewaa, wata sarauniyar daular Ashanti. Ina riƙe da su har zuwa yau ta hanyar da nake yin aiki da hanyar da nake bayar da labarai a yanzu.
To yaya mahaifiyarsa ta ji game da aikin da ta bayar da ƙwarin gwiwar yinsa?
Ta tsaya a daidai nan, ta yi kuka, ta zubar da hawaye, na kuma rungume ta zuwa tsawon lokaci tare da sumbatar hannunta da shaida mata irin yadda nake ƙaunarta kuma ina alfahari da ita da kuma gode mata.
Ga 'yan Afirka da kuma masu tushe daga Afirkan da mutanen da ke amfani da tashar baki ɗaya, tambarin na ɗauke da ma'ana ta musamman. Fatan Larry shine cewa aikinsa zai ƙarfafa wani sauyin halayyar 'yan Afirka ga zane-zane a gida da kuma ko'ina a cikin duniya.
To Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa sai an jima ku daga nan London.